Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Labari da ɗumi-ɗuminsa, biki na farko a fadar shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Biki na farko da zai faru a fadar shugaban ƙasa da za a iya yi masa laƙabi da biki na farko, majiya mai tushe da ke kusa da iyalan fadar shugaban ƙasa sun tabbatar da sahihancin jita-jitar da aka ji. Aisha Hanan Buhari da ta gama karatun kwanan nan kan fasahar ɗaukan hoto na zamani da kyakkyawan sakamako mafi daraja ta ɗaya, na shirin amarcewa da angonta Muhammad Turad Sha'aban. Turad mutum ne matashi mai daraja da kwarjini, ya kammala jami'a kan harkokin gudanarwa da hada-hadar kuɗi, sannan yana da mastarin digiri guda biyu wanda ya haɗa da MBA. Ƙwararre ne kan harkokin kuɗi, ya yi aiki da manyan kamfanoni a Dubai kamar mai ba da shawara kan harkokin kuɗi ga Nexus. Bayan dawowarsa Najeriya, Turado, laƙabin da 'yan gidansu suke kiransa da shi, ya kammala hidimar ƙasa a Nigeria LNG Limited. Ya ci gaba da aikinsa kan harkokin kuɗi, ya shiga NDLC na cikakken lokaci. Yanzu haka yana aiki ne a matsayin mataimaki na musamman ga ministan harkokin Neja Delta. A shekarar da ta gabata, Sarkin Zazzau ya naɗa shi sarautar Wakilin Tudun Wada. Wakili ɗa ne ga Ɗan Buram ɗin Zazzau, Honorable Sani Sha'aban, ɗan majalisa ne da ya wakilci Sabon Garin Zaria lokacin majalisa ta biyar, sannan kuma ɗan takarar gwamna ne a zaɓen shekara ta 2007 da 2011. Mahaifiyarsa Hajiya Manira Marwa sananniya ce mai martaba. Yanzu haka mata ce ga tsohon gwamnan jihar Borno, kana tsohon gwamnan jihar Lagos na mulkin soja, Brigadier Janar Muhammad Buba Marwa. Mun samu tabbataccen rahoto daga majiya mai tushe, bikin zai gudana a ranar 4 ga watan Satumba 2020 a fadar shugaban ƙasar Najeriya.